Zazzafar muhawara tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar AES na Yammacin Afirka, wato dai CEDEAO. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Zazzafar muhawara ta ƙara ɓarkewa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ita kanta ƙungiyar nan ta AES, wacce ta haɗa gamayyar ƙasashen sojoji guda uku, wato dai Mali, Burkina da Nijar. Hakika wannan lamari ba a san ranar ƙarewar taɓarɓarewar wannan maganganu ba da kuma taɓarɓarewar ƙasashen yadda ba sa son haɗin kan junansu. Ƙasashe uku dai waɗanda suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya suka zama ƙungiyar AES. Ƙasashen dai sun zama cewa su ne zakaran gwajin dafi wanda ake kalla. A haka kuma ECOWAS ta dage wajen ganin cewa ta dawo da su cikin ƙungiyar nan. Sai dai ba za a san menene dalilin dagewar ECOWAS ɗin ba akan cewa sai lallai waɗancan sojoji shugabannin ƙasashe guda uku sun dawo cikin tafiyar ECOWAS ɗin. Su dai sojojin da kuma al'ummar da sojojin suke mulka suna hangen ganin cewa kamar akwai wata maƙarƙashiya da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS take ɗaura musu. Shi yasa suka gagara dawowa cikin ƙungiyar ta ECOWAS har yanzu, kuma sun furta da cewa har abada babu su babu ECOWAS. Menene dalilin da ya sa ma aka samu rabuwar kan tsakanin ECOWAS ɗin da ita kanta ƙungiyar ta AES? Abin da ya sa aka samu rarrabuwar kai har ya kai an ma kafa ƙungiyar ta AES, to ba wani dalili ba ne. Dalili ne lokacin da aka hamɓarar da mulkin gwamnatin demokaradiyya na ƙasar Nijar, ma'ana dai gwamnatin mulkin farar hula ta Muhammad Isuhu Bazoum. Lokacin ECOWAS ta nuna ba ta goyon baya shugaban ECOWAS Muhammad Bola Ahmed Tinubu. Shi kansa sai da ya kalubalanci wannan lamari na ƙasar Nijar ɗin a matsayinsa na jagoran ECOWAS, gamayyar ƙungiyoyi guda 16 a yammacin Afirka, wanda ya kalubalance su a wannan lokacin. Daga bisanin kuma kalubalantar tasu ya kuma kasance kansa Abdulrahman Tchiani ya ci gaba da mulkin ƙasar. Daga nan ne ya resigning ya fita daga ƙungiyar ta ECOWAS, wanda su ma kuma Burkina da Mali suka fita suka je suka kafa sabuwar ƙungiyar su. Duba da su duka sun ma mulkin sojoji ne a hannunsu, wanda kuma aka ce ba a buƙatar mulkin soji a ƙasashen Afirka, wanda wannan dokar ECOWAS ce, wanda su kuma suka ga ba za su iya bi ba suka fita. Amma har yanzu ana nan ana ci gaba da dambarwa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma AES. To masu mu ne da kullum, ba mu san menene abin da yake a zukatanku ba, ku bayyana mana a comment section. Ku yi mana comment, ku yi mana liking ɗin wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.